Kirista. Mu wannan ba matsalar mu ba ne gaba ɗaya, domin ƙa'ida guda ɗaya ce. Menene? Ya ahlal kitabi, qul ya ahlal kitabi. Aka ce ma annabi, muka ce ya ku ahlal kitabi kiristoci, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To wa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. An warware fa, ba wani rikici a ciki. Za mu gaya muku kalmomin mu ne mu. Ya ku ahlal kitabi, ku taho zuwa ga kalma wacce ta yi daidai tsakaninmu da ku, ita ce ta tauhidi. Kar mu haɗa kowa da wani da Allah a wurin bauta. Kada wasu su riƙi fastoci ko malamai arbaban min dunillah su zama suke sa musu wi wi bari na bari, ba dokan Allah ba. In kun ji fa nema, to in kun ki kun juya baya, to ku fa shaida mu mun riga mun tafi. Shine lakum dinukum waliyadin. Ba dole an ɓata shekarunmu ba wai mu muna nazarin waɗansu ayoyi cikin Injila. Mujtahidai a cikin ilimin addini su in suka so su yi ma musulmi kifayan nan, an ba su dama. An yi mana Nasiruddin Albani wannan tabbayan kai tsaye haka ya faɗa. Ya ce alimun ko arifun bil kitabi was sunna wa illa fala, shine sharaɗin. In wannan malami ne da ya kai wannan marhala zai yi, amma ba ka kai marhalan ba, haka kawai za ka je tun ma baka iya alifin ba'un ba, wannan za a fara koya maka ga abin nan debate tsakaninka da waɗannan kiristoci. Ni dai ban ga natijan da yake bayarwa ba, ban sani ba, amma ni dai ban taɓa ganin natijan ba ma. Sai dai in sun so su shirya muku zance, ai wani ƙauye da muka shiga gaba ɗayansu suka musulunta, ku kawo kuɗi za mu je mu ba su abinci da shi. Haka kullum zancen. Amma ta saƙe su su kai ka inda inda da abin nan za ka yi ta ji. Ba ina cewa ne ba su musulunta, amma guza mai su suna musulunta, ana samun wannan, amma ba ta wannan hanya ake musuluntar da su ba. Ana musuluntar da su ne a je a gaya musu ga wani addini, duk wanda ya ji shi bai bi shi ba zai shiga wuta. Wannan addinin in ka bi shi zaka shiga aljanna. Addini ne da bai wahalarwa, addini ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya samo shi daga Allah ga dukkanin mutane. Waɗannan wa'azi da ire-irensu suke musuluntar da su. Yanzu wannan farfesan da ka gani ya faɗo maka, ka san shi da kyau. Wannan farfesa ne na Hausa a cikin jami'a. Amma da ya zo maka nan, kai Malam Abdulwahab, tun da kai bai rabe ne, sai ya riƙa koya maka Yarbanci, yana gaya maka kurakuranka a Yarbanci. Kawai za ka kalle shi da ya haddata wasu abubuwa, ya zo ya sauke ma ya gaba ko? Yawwa. Ya gama sauke ma ya gaba. Amma in yana magana a fannin ya ce kai yanzu da kake bai rabe, kaga yadda kake faɗin kalman kaza ba haka ba ne, kalmar tana fitowa daga wuri kaza kaza za ka faɗa. Za ka saurare shi da basira. Me abu ne ke ba da shi, yake bayanin abin shi. To haka mu ma musulmi an san mu ne da Ƙur'ani. In muka faɗa ma wuri da abin da aka san mu da shi, da shi za mu yi musu wa'azi. Za su girmama mu, su san cewa me abu ne ke magana, sai dai in su ƙi yadda, amma za su saurare mu, su ji cewa me na ku yi ƙunsa, mu ta musu sharhin shi. Kuma mun taimaki sunnan manzon Allah saboda mun isar da saƙo. Amma muna zuwa muka kafa wuri, za mu fara ne daga Luke. Ya ce ka a zo a taru. Sannan lokacin da menene ya ga mala'ika sai ya mishi sujada ne, kuma wani irin Hausa dai su suka iya. To irin wannan sai su ji abin wani iri, tsokanan faɗa, izgilanci, habaici. Sun masa ƙa'ida, duk wanda yake magana a cikin Bible ba da izinin fasto ba, tsinannen Allah ne. Allah ya tsine ma mutum.
Ko Kirista ne ka shiga Bible wai kana karatu ba izinin pasto, an tsine maka.
Balle wanda ba Kiristan ba.
Eh, balle wanda ba Kirista ba. To, don haka ina gaya muku wannan ne, sahabai sun kira wanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci ko ba su kira ba? Tabi'ai fa sun kira? Cikin suwa kuka sani ya kira su da Bible? To me ya salafiya? Ba musuluncin farko ba? To me ya ci su da ba su kira su da Bible ba? Ba a sami natija ba ne? To me mu zai hana mu yi? Shi yasa mu muka ce wannan hanyar bata burge mu ba. Eh, mu ba mu cikinta, bata burge mu ba, kuma ba ma wani tsoro ko shakku ko wani abu za a yi ta surutu kaza kaza, amma muna roƙa mishi gafara ko muna cewa Allah ya gyara aikin shi, ya zamo ya fahimci wannan abun da kyau, ya dawo ya gyara addinin shi wanda ya fi mai muhimmanci, ya kuma samu lada da cika da imani. Su kuma wanda suka riƙe wannan abin shine addinin su, muna roƙon Allah ya sa su fahimci akwai wanda ya fi shi muhimmanci da suka tsallake suka tafi can. Dan ka haddace Bible ne, yana da wani ɗan ɗaki ne, ɗakin mu ɗaya da shi muna Bayero, aikin shi kenan, aikin shi kenan. Amma ba na jin koda daga amma zuwa nasu ya haddace, bai ma san shi ba, amma ya haddace Bible kakaf.
Kuma wani malamin da ya ɗora shi kan haka ba.
Ba abin da mutumin Ibadan ne, mutumin Ibadan ne, kullum da rawani, wani irin rawani in an yi sai wata jela daga nan sai ta shiga cikin nan.
An malance haka.
Eh, haka nan ake yi, alfani haka nan rawanin su na musamman. Duk ya haddace Bible. Ɗakin mu ɗaya da shi. Bayan rabuwan mu ma shekara nawa yau? Ai shekara ɗaya kenan yanzu da ta wuce, ya zo har gidana kwanan shi 2 ko 3 ma.
Yana nan haka.
Eh, ya ma zo har wurin karatun mu ai. Mun yi karatu na bayan magariba, ya zo wurin shi ma ya zauna da shi muka yi. Ni da ba ku iya tunawa. To shi ya haddace Bible kakaf, irin wa'azin da yake kina. Amma gefen addini wannan fala. To ina amfani, me riba? Garin neman me aka garin neman gira ko aka rasa ido. To wace riba ka ci? To wannan magana ce mai sauƙi, ga karatu ya bijiro mana da shi. Yace duk waɗannan yan i'jazul ilmi ɗin nan wa ghairiha min al-ulum al-kawniyya alladhina la lam yatafaqahu fi dinillahi thumma yatasaddaruna li bayan al-ma'ani al-qur'ani was sunna, suma ana sa su cikin juhal ne. Duk ilimin nan da suka tara, tunda sun jahilci Qur'ani da sunna, sun shiga cikin juhal. Don haka su daina magana cikin addini suna kawo wasu fatoyi. Domin na san akwai wata fatawa da aka ce Ahmad Deedat arzikan shi ya kawo, ta kawo rudani a duniya akan ko mutanen Falastin ne ko ina ne. Shi ba ahalin abun ba ne, ba ahalin abun ba ne. Ya riƙa tambayan malamai. Lokacin ga su Bin Baz da rai, su Albani, su me bai sa bai tambayan su? Su za su zai tambaya, su za su ba da fatawa.
To ba ma ɗalibi ba ne kenan nasu da.
Oh, no. Sannan a yi sha'ani. Ai waɗannan musulmin nan yankin yawancin su sufaye ne, yawancin su sufaye ne. Kamar wannan mai muku wa'azin turanci ɗin nan da ya cika ƙasar ku da shi, yana Abuja yau, gobe yana can, dukkan wannan ba salafa ba ne. Da in ana gaya mishi yana kauciya, dama tuntunin muna shakkun shi, bai magana kan tauhidi. Ba yadda za a yi salafi ba zai fara da tauhidi ba. Ba farin jini ya dame shi ba, wai mutane su yarda ko su farin jini su karɓe, a'a, ya sauke nauyin shi a matsayin shi na bawa shine farkon abin da ya dame shi. To shi ba zai yi ba. Ana cikin haka na je Jami'atul Islamiyya, na ce madalla da alaman da insha Allahu salafi ne, akwai bishara. Ana cikin haka ɗalibai ashe sun riga mutune sun fuskance shi da wani kadiyar, sai ya kasa riƙe abu, sai ya fashe.
Tona asirin kanshi.
Eh, to sai ana ta yawo da abin da ya fashe a kai ɗin.
Wai ana kiran shi wani, wasu ce salafi, wasu ce kaza, wasu ce shi, duk waɗannan suna ma bai dame su ba. Shi menene menene bai ma san su ba ma sai yanzu. Shi abin da ya dame shi kawai wannan aikin da yake yi, in ya fiye ma waɗannan wai ba za a ci gaba da wannan aikin ba. Yana ta surutu, ya shiga ta nan ya fita ta nan, gaba ɗaya abin da yake so ya ce shine an ce ya tsaya kan aƙida salafiya, shi kuma yana gani in ya tsaya kan aƙida mutane za su fashe, ba za su saurare shi ba, da haka ba zai tsaya kan aƙidan ba. Shikenan.
Son jama'a kawai.
To ba ga su nan ko ina ba, har hoto da mata.
To.
Ya zo gama wa'azi kuma tara 'yan matan ya yi hoto da su, ko kuma suka ce malam muna ta yin hoto, ya ce bismillah, aka zo aka yi. Yana kallon wani salafi mai kishi a hango matan shi kusa kusa da shi ma a hoton, ya za a yi ne ranar? Ayin dai kai ba salafi ba ne, ba salafi ba ne kawai ka koma makaranta ce sai ka tarbiyyantu, ba da ka ake yin abun ba, ba haka ne abin yake ba. Kama anna kalimatul jahil tashmilu ahlul bid'i wal ahwa, kamar yadda muka sani wannan kamar na ƙari ne na biyar. Kalmar jahili kuma tana ɗaukan duk ɗan bid'a da na son zuciya, shi ma sashi ciki. Qala Abdullahi bin Ishaq, kana Abdullahi bin al-Hasan yakthuru al-julus, shi yakthuru al-julus ila Rabi'a, yana yawan zama shi wannan Abdullahi dan Hasan a wurin Rabi'a. Malamin wane? Malamin wane ne Rabi'a? Madalla, wanda yana daga cikin wanda suka bashi daman fatawa ko? Kale yake cewa fatadhakkaru yawman as-sunan, rannan sai suka riƙa ambato ko suka riƙa yin magana kan as-sunna, sunna, sunna akan kaza kaza ne, sunna akan kaza kaza ne, sunna in kai hamma kaza ne, sunna an kana sallah kazo kaza ne, an saba ma wannan sunna, ana ta ambaton sunna. Fa qala rajulun kana fil majlis, sai wani mutum shi ma ya tsoma baki, yana wurin majalisin karatun zaune, ya ji ana ta magana sunna kaza sunna ne. Sai shi ko mutumin ya tsoma baki kawai, sai aka ji shi ya ce laysa al'amala ala haza, ba da wannan muke aiki ba. Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi yake cewa ara'aita in kasural juhal, shin kaga idan jahilai suka yawaita, hatta yakunu humul hukam, suka zamo ma suke hukunci, za su ce ba da shi muke aiki ba, don haka sun hukunta a ajiye wannan misali. Afahumul hujja ala sunna, wai shin su ne hujja akan sunna? Dan wani kawai ya ce ba da shi yake aiki ba. Mun ga Ahlus sunna tuntuni haka suke, nan da nan za su yi fushi saboda kare daraja da martaban manzon Allah. Anan ake yin shi, ba a zanga-zanga ba, ba a zanga-zanga ake kare martaban manzon Allah ba, ba a taba kare martaban manzon Allah da zanga-zanga ba, sai dai a daɗa rage darajar shi. Dan za a ce a manzon Allah haka yake da harguwa. Idan ana haya-haya ana shirme, to in ka tashi gyara kar ka zo da shirme, ka zo da cikakken hankali, sai a gane babbancin ku da yawa. Shi yasa waɗancan da suka ce ija Allah na ilahan kama lahum aliha, bai yi daidai ba, sun yi abin da ba daidai ba. Sun gaya Musa alaihi salam yadda suke da wani abu da muke gani muke taɓa, mu ma sa mana shi. Musulunci ya saba. Ija Allah na zata anwat kama lahum zatu anwat, aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi. Manzo Allah bai karɓi wannan ba. Eh, su waɗancan suna da nasu bishiyan sidar, abin nan sidar da suke sanya makami jiki suna neman sa'a, mu ma sa mana namu mu riƙa neman sa'a nan. Annabi sallama bai zo da irin wannan tsarin ba. Tsarin shi gaba ɗaya yana saba ma waɗancan ne. Cikakken hankali ne ku bauta mana saman nan da ba a ganin shi don tsarkin shi a duniya. To wannan haka nan duk gyara yake. Waɗanda suka zo, kamar da Ibn Taymiyya yake ba da misali, suka zo suka yi ɓanna ga garin musulmi, suka yi zinace-zinace da matayensu don a wulaƙanta sha'anin musulmin, suka tafi. Sai matasa suka fusata, su ma suka tafi garinsu, suka je suka yi musu irin abin da suka yi. Ya ce ba a gyara ta haka.
Ba a gyara ta haka ai. Wannan ai ba gyara ba ne, ba mai yadda munkari ba ne wannan. Don haka in ɓanna ta zo, kai ma ba ɓannan za ka yi ba, ka gyara. Wai dan sun zagi manzala sassa, mu ma mu zagi nasu, ba a haka. Dan sun fito sun yi hargowa, sun nuna su ba su yadda da abu.